Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tashar tamu mai albarka. Sabuwar waƙar da mawaƙi Salim Smart ya yi a cikin shirin Labarina a wajen shagalin bikin Al'amin da kuma amaryarsa Maryam. Ku gyara zama domin jin cikakken yadda abin ya kasance da kuma ganewa idonku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kana a cikin wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin cikakken rahoton. Kana ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin ganin yadda mawaƙi Salim Smart ya gwangwaje amarya da angon cikin shirin Labarina a wajen shagalin bikinsu, wato ango Al'amin da kuma amaryarsa Maryam, tare da dukkan 'yan uwa da abokan arziki da suka halarta irin su Faruk da kuma Lawan da kuma mahaifiyar ita Maryam da ma dai kowa da kowa. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin ku gane wa idonku. Shahararren mawaƙin nan wato Salim Smart ya bugo wata sabuwar waƙa wadda ya gwangwaje ango da amarya da ita a cikin shirin Labarina. Wannan mawaƙi dai Salim Smart ya kasance yana gwangwaje wannan shiri na Labarina da zafafan waƙoƙi tun daga farkon shirin fim ɗin har kawo yanzu. To a wannan karon ma ya gangaro muku wata sabuwar waƙa wadda aka yi ta a wajen shagalin bikin ango da amarya, wato ango Al'amin da amaryarsa Maryam, wadda auren ya zo kamar dai za a yi kamar ba za a yi ba. To ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda abin ya kasance. Ga ma'abota kallon wannan shiri dai, kowa ya ga abin da ya kasance tsakanin auren ango Al'amin da kuma amaryarsa Maryam. Abu ne wanda ya kasance na bazata, wanda har amarya ta kai ga ta dawo gidansu. To a wannan karo kuma amarya ta amince, wanda hakan har ya kai an je za a yi shagalin biki wanda ba a yi ba. Sannan kuma suka gayyato shahararren mawaƙi wato Salim Smart, wanda shi ne ya zo ya gwangwaje su da zafafan waƙoƙi a wajen na ango, amarya da kuma Al'amin da kuma manyan abokai wato Faruk da kuma abokinsa wato angon Jamila. Ma'ana ina nufin abokin Faruk, Lawan. To ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin yadda abin zai kasance a cikin wannan bidiyo. Shin ango Jamila wato Lawan, shi ma Jamila za ta amince da shi ne har a ci gaba da rayuwar zaman aure kamar yadda aka saba, ko kuwa ita kuma za ta bijire kamar yadda Maryam ta yi? Sai dai kuma ita Maryam ta sauko sakamakon mijinta ya zo ya rarrashe ta har gida, kuma babarta ma ta kasance ta ba shi goyon baya har aka je ga an zo yin shagalin biki. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka domin ci gaba da samun zafafan rahotanni babu yankewa. To kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini abar ƙaunarku wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan rahotanni da labarai na gaske waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin sababbin rahotanni waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu a wannan tasha tamu mai albarka wato Hantsi Top TV. Kada ku manta, Hantsi Top TV taku ce. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.